Mata ke nema a duniya ne? Wannan kishiyar taki ta cika makira, amma ba komai, kanta ta yi wa, da sannan Allah zai haɗa ta da wacce ta daidaita mata rayuwa. Wallahi Suki, na taya ki farin cikin na rabuwa da waɗannan azzaluman. Allah kuma ya miki sauyin alkhairi. Amin, na amsa ina tambayar ta ya su mama. Amsa min ta yi da suna lafiya. Zama ta gyara tare da fuskantar ta tace, to yanzu ya maganar karatunki? Murmushin da ya fi kuka ciwo ne nace, wallahi ban sani ba, sai dai in jira hukuncin da Abba zai yanke. Kuma kin san ba zai yi na tunkare shi da maganar a yanzu ba. Sai ta girgiza cike da gamsuwa da magana ta tace, Allah ya sa mu ji alkhairi ya kuma sa Abba ya barki mu ci gaba da karatun mu a tare. Murmushi na yi nace, ai kin yi min nisa yanzu. Dan harara ne ta ce, ba wani nisa, kwana nawa ne a tsakani? Shekara ɗaya ne fa zai zama a tsakaninmu. Nace, haka ne kam, Allah ya mana zaɓin alkhairi. Amin, ta amsa tare da cewa, amma idan har Abba ya amince da karatunki, wani kwas zaki ɗauka? Ina murmushi nace, Islamic Studies. Allah ya cika miki burinki. Amin, na amsa. Hira muka ci gaba da yi cike da ƙaunar junanmu, wanda ya sanya na ji kaso 20% na cikin damuwata ya ragu. Sai bayan sallar azahar Sufi ta tafi, dan sai da muka ci abincin rana tukunna. Yau kimanin sati 2 da dawowa wannan gida, alhamdulillahi kula na musamman nake samu daga ɓangaren iyayena. Duk abin da za su yi su ga sun faranta min rai shi suke dan ganin sun kawar min da damuwar da nake ciki. Sophie da mahaifiyarta ma ba a bar su a baya ba wajen ganin sun faranta min, domin kusan kullum sai Sophie ta zo ta ɗebe min kewa. Kusan yini za mu yi kasancewar sun sami hutu. Ahmad kuwa tun daga ranar da ya tafi babu labarinsa, domin ko da wasa bai kira ni ba bare ya tambayi lafiyar abin da ke cikina. Ko da ni ba zai tambaye ni ba, ya kamata ya tambayi ajiyarsa da ke ƙunshe a marata. A yanzu abu ɗaya ke damuna shine tsananin wa wanda na rasa yadda zan yi. Kusan kullum da wannan jaraba nake kwana nake tashi, kuma na san cikin jikina ne ya sanya min. Duk sanda na ji jikina ya sanya min, a duk sanda na ji irin haka kwana nake ina kuka, na rasa wanda zan sanarwa da damuwata ya magance min. A ɓangaren Ahmad kuma, yana fita direct gidansa ya wuce, yana zuwa bedroom ɗin Sukainat ya nufa ya kwanta. Ji yayi wani abu mai nauyin gaske ya sake danne masa zuciyarsa fiye da na baya, wanda ya rasa menene. Tun daga wannan rana ya kasance a cikin ƙunci da damuwa wanda ya fi na da, yayin da Nadiya ta sanya shi a gaba da bala'i kala-kala. Kullum cikin muzanta masa take da cin zarafinsa, ko da kuwa a gaban uban kowa ne. Ba shi da wani kataɓus da zai, kullum cikin hantara da wulaƙanci take masa. Yau ma kamar kullum zaune yake a falonta ya zabga uban tagumi don ta hana shi shiga sashen Sukainat, kasancewar ya maida wajen zamansa. Tunanin rayuwa yake wanda ko kaɗan baya jin daɗin rayuwar tasa a yanzu. Saukar ruwan sanyi da ya ji a jikinsa ne ya sanya shi ɗago kai a zabure yana kallon ta. Ta riƙe goran suwan wata tana jifansa da ƙasƙantaccen kallo. A harzuƙe ta ce, wannan wani irin rashin mutunci ne haka? Ina ta magana ka yi min banza saboda ka maida ni sakarya. Sannan tun jiya nake ce maka ka sanar da wannan matsiyaciyar ta zo ta kwashe kayanta, ina da buƙatar sashen, amma ka yi min banza saboda bani da mutunci a wajenka. Ta ƙarashe cikin kumfar baki. Ƙasa yayi da kanshi yana jin wani iri a cikin ransa. Cikin sanyin murya ce, don Allah ki yi haƙuri, insha Allahu zan sanar da su su zo su kwashe, amma ki ɗan bani lokaci. Banzan kallo ta watsa masa kafin ta ce, wallahi na baka nan da sati su zo su kwashe kayan su, in ba haka ba za ku ga rashin mutunci daga kai har su, dan na lura da take-taken ka kamar so kake ka dawo da ita, kuma wallahi abin da baka isa ba kenan. Tana gama faɗin haka ta shige bedroom ɗinta ba tare da banko ƙofar ɗakin nata. Dafe kai yana mai jin wani iri yanayi marar daɗi a tare da shi. Shin ya take so yayi da rayuwarsa ne? Miƙewa yayi ya ɗauki key ɗin motarsa, direct gidan Hajiyarsa ya nufa ko zai ji sassaucin abin da ke damunsa. Direban yake, amma baki ɗaya zuciyarsa cike take da tunani kala-kala. Falon nata ya shiga bakinsa ɗauke da sallama. Zaune ya hango ta ta hakimce akan kujera tare da ƙannensa suna hira. Ganinsa ya sa ta washe baki tare da cewa, Ahmad, kai ne? Kai ya girgiza mata alamar eh, ba tare da ya ce komai ba. Da kallon suka bi shi ganin yanayinsa kamar mara lafiya. Cike da kulawa ta ce, Ahmad, lafiya kuwa na ga duk ka rame? Kai ya girgiza cikin raunin murya da tsantsar damuwa ya ce, cikin raunin murya da tsantsar damuwa da ke addabar zuciyarsa ya ce, Hajiya, ni kaina ban san ainihin abin da ke damuna ba. Iya abin da na sani kawai shine tun daga ranar da na saki Sukaina nake cikin damuwa, ga kuma tashin hankali da ruɗin da suke ƙaruwa kullum yake hana ni bacci. Ya ƙara shi hawaye na taruwa a kwarmin idanuwansa. Wani irin mugun kallo Hajiya Kaltum ta watsa mai Watsa mai kafin ta ce, "Ban fahimci inda maganar ka ta dosa ba, ka yi min da yaren da zan gane, dan na ga sai wani ƙumbiya ƙumbiya kake." Ta faɗa babu walwala a tare da ita, ganin kamar so yake ce zai dawo da matarsa. Abin da ba zai taɓa faruwa ba kenan sai dai bayan ranta. Cikin sanyin murya da ganin yadda ya ba daga cikin sanyin muryar da ganin yadda bata ɓata ba kalamansa za su samu shiga, ya ce, "Hajiya, ki yi wa kalamai na kyakkyawar fahimta. Ina cikin tashin hankali marar misaltuwa wanda ni kaina ban san ta yadda zan misalta miki ba. Ki fahimce ni." Ya numfasa tare da cewa, "Ki taya ni da addu'a Allah ya yaye min abin da ke addabar zuciyata ya kuma kawo min sassauci a cikin rayuwata, dan ina ji kamar wani gagarumin abu zai faru da ni a nan gaba." Baki ta taɓe cikin rashin bawa zancen nasa muhimmanci ta ce, "Ba na son munafurci da ƙumbiya ƙumbiya. Ina so ka da in ma so kake ka dawo da waccan la'ananniyar yarinyar yasa kake wani kame kame, to gara tun wuri ma ka cire ta a ranka tun dare bai maka ba, dan wallahi ko mutuwa za ka yi ba za ka dawo da ita gidanka ba. In kuwa ka ce ba za ka bi umarnina ba, to wallahi sai na ɗaga maka nono. Idan ya so ka je can ka lalace kowa ma ya huta." Cikin sauri ƙanwarsa mai suna Samira ta ce, "Haba Hajiya, wannan wata irin magana ne haka kike yi? Ai wannan maganar sam bai dace ya fito a bakinki ba. Tsakaninki da yaya addu'a ne, domin tsakanin mace da miji sai Allah. Duk abin da zaki yi mata ki yi tunani akai yaya fa ɗanki, yaya fa ɗanki ne. Kin san kuma addu'ar iyaye karɓaɓɓiya ne a wajen Ubangiji, domin babu hijabi tsakanin addu'ar iyaye akan ‘ya'yansu a wajen Ubangiji." Ta numfasa tare da cewa, "Yanzu da kika cewa baki so ta koma, idan kuma akwai rabon komawa fa, me kike zaton zai faru a nan gaba?" Ga ƙarasawa maganar ta yi sakamakon wani bahagon mari da Hajiya Kaltum ta watsa mata da shi. Nuna ta da ɗan yatsa ta tana huci ta ce, "Bakin ki ya ɓige, shegiya mai baƙar zuciya wanda ta kwaso halayyar dangin ubanta. Idan bakin ki ba zai faɗi alkhairi ba, to ki yi shiru. Don wallahi muddin ina rayuwa a wannan ina rayuwa ina numfashi, wannan shegiyar yarinya ba za ta dawo gidan Ahmad ba. Me za a yi da dangin jaraba irin Allah wadai." Rai a matuƙar ɓace Samira ta miƙe tare da cewa, "Hajiya, gaskiya da ɗaya ce kuma daga ƙinta sai ɓata. Ba wai ina muku baki ba ne, amma ku guji ranar da nadama zai ranar da nadama ran da za ku je ku durƙusa gwiwowinku a ƙasa kuna neman gafararta da ta yafe muku, domin Allah ba azzalumin bawansa ba ne, sai dai bawansa ya zalunci kansa." Cikin tsawa Hajiya Kaltum ta nuna kanta da yatsa ta ce, "Samira, ni mahaifiyarki kike faɗa wa irin wannan maganganu akan wata banza kwataka 'yar matsiyata?" Hannu Samira ta sanya ta share hawayenta kasancewar ta mutum mai saurin kuka. Cikin raunin murya ta ce, "Hajiya, Allah ya huci zuciyarki, ni ban faɗa miki haka da niyyar ɓata miki rai ba, sai dan gyara muku kuskuren da kuke shirin tafkawa a karo na biyu." Tana gama faɗin haka ta fice daga gidan ba tare da ta bi ta kan zagin da Hajiya Kaltum take mata ba. Hawayen takaici take sharewa a ranta tana mai jin tsanar halayyar mahaifiyarta. Hakika tana guje masa ranar da nadama za su zo suna kuka da idanuwansu amma babu mai sauraron su. Kanta ta kife a jikin sitiyarin motarta tana wani irin kuka mai ban tausayi. Ahmad kuwa cikin wani irin yanayi na tsananin tashin hankali ya miƙe tare da yi wa mahaifiyar tasa sallama. Da harara ta karasa bin sa kafin ta ce, "Ka ji da shi magulmaci, in dai ina raye to wallahi babu kai babu wannan shegiyar yarinya mai kama da 'yar aljanu." Dariyar mugunta Murja ta fashe da shi wacce ke bi ma Ahmad cikin tashin hankali da nuna ko in kula ta ce, "Hajiya, ni ma wallahi ina bayan ki. Kada ki bari wannan shegiyar yarinyar ta dawo." Kwafa Hajiya Kaltum ta ce, "Ai sai dai bayan raina za ta koma gidansa. Alhamdulillah, yau kimanin wata guda na a gidanmu, iyayena na bakin ƙoƙarin su wajen ganin sun gusar min da damuwata domin ina samun nutsuwa. Ganin yadda suke nuna min kulawa ne yasa na kwantar da hankalina tare da ƙoƙarin danne damuwata na abin da al'umma ke faɗa a kaina. Babban abin da ya fi ɗaga min hankali yadda maƙwabta ke shigowa yawon tsegumi akan zaman gidana tamkar a kansu nake. Wasu ma ba su iya haƙuri, idan suka shigo sai sun yaɓa mana magana ni da Ummi, kasancewar kwaɗayi mabuɗin ilimi ne, mabuɗin wahala ne. Dama duk abin da ba a yi a tsarin gaskiya ba to ba zai ɗaure ba. A duk sanda suka faɗi haka Ummi na kan yi murmushin takaici ba tare da ta tanka musu ba, haka za su yi ta yada magana sai sun gaji don kansu su tafi. Wannan dalilin ya sanya nakan zauna a ɗaki na ci kuka na har na gode wa Allah. Haƙiƙa da akwai inda zan je to da na bar gidan domin gujewa iyayena ƙananun maganganu da suke fuskanta a kaina. Kana babu abin da ya fi min ciwo a raina kamar idan na tuna Ahmad ya raba ni da abu mafi muhimmanci a rayuwata, ya raba ni da martabata, nakan ji takaici marar misaltuwa da ƙananun shekaruna ya maida ni ƙaramar bazawara. A duk sanda na tunanin ya faɗo min a rai nakan ji ƙuna a cikin zuciyata.
Tamkar ana hura min wuta. Wayarsa da ke kan bedside drawer ya ɗauka ya sanya a aljihu babban rigarsa. Murmushi ne ya suɓuce masa ganin yadda ta zabga uban tagumi tana kallon sa. Cike da so ya ce, "Ya aka yi ne, uwar gida sarautar mata?" Ya ƙarashe cikin sigar tsolaya. Kwaɓe fuska Hajiya Balki ta ce, "Na kai baka wani fargaba ma, sai ka ce kana da tabbacin za su bamu ita." Zama ya a kusa da ita ya riƙe hannayenta cikin nasa cikin ƙarfafa mata gwiwa ya ce, "Insha Allahu, insha Allahu za su bamu, ki taya mu da addu'a." Murmushi ta ita ce, "Insha Allahu zan taya mu, Allah ya sa kuma su amince da buƙatar mu." Amin, ya amsa tare da riƙe hannunta suka fito compound ɗin gidansu da ya gaji da ƙaruwa da haɗuwa. Cikin haɗaɗɗun motocinsa ya shiga. Hon ya yi wa mai gadi ya buɗe masa gate ɗin. Hannu ta ɗaga masa sai da ta ga ya fice kafin ta koma ciki. A ƙasar ranta kuwa addu'a take Allah ya sa su amince da buƙatar tasu. Malam Ahmadu na zaune a ɗakinsa bayan ya dawo daga sallar isha. Ummi ce ta shigo hannunta ɗauke da madaidaicin faranti da food flask a kai, sai jug na ruwa. Kusa da shi ta zauna tare da yi masa barka da dare. Amsawa ya da yanayin damuwa a fuskarsa. Cike da kulawa ya ce, "Malam, lafiya kuwa na ganka cikin damuwa? Tun jiya nake lura da kai, da alama akwai abin da ke damunka." Ta faɗa a sanda take ajiye kwanukan abincin a gabansa tare da zuba masa idanuwa, alamar amsa take jira. Numfashi ya sauke kafin ya ce ringing ɗin wayarsa ce ta hana shi ƙarasa abin da yake faɗa. Sunan Alhaji Ali ne yake yawo a screen ɗin. Cikin kalama da dattako ya ɗaga tare da sallama. Amsawa Alhaji Ali ya daga baya daga ɗaya ɓangaren, fuskarsa cike da murmushin gaisawa suka yi cikin mutunci da juna kafin Alhaji Ali ya ɗaura da cewa, "Dama ina ƙofar gidanka ne, don Allah idan baka komai ina son zamu tattauna wata magana mai muhimmanci." Ɗan jim Alhaji Ahmadu yayi a ransa ko addu'a yake Allah ya sa Ahmad ya turo a yi masa bikon matarsa. Tunanin hakan da yasa ya ji sanyi a ransa. Cikin fara'a ya ce, "To bismillah, ka ƙaraso daga ciki." Godiya Alhaji Ali yayi kafin ya katse layin. Cike da farin ciki Ummi ta ce, "Allah ya sa dai bikon suki suka zo yi." Ta faɗa cike da farin ciki kasancewar wayar a hands free yake jin ta komai. Amin, ya amsa fuskarsa na nuni da zallar jin daɗi. Sallama Alhaji Ali suka jiyo, hakan ya sa Ummi ta gyara zamanta daga gefe. Izinin shiga Malam Ahmadu ya bata, hakan ya sa cikin nutsuwa ya sallama tare da shiga. Cikin mutunci da girmama juna suka sake gaisawa. "Bismillah," Malam Ahmadu ya ce da shi a sanda yake buɗe musu kwanon abincin. Lafiyayyen tuwon masara ne da miyar busasshen kuɓewa, sai ƙamshin man shanu yake. Duk da Alhaji Ali a ƙoshe yake, hakan bai hana shi ci ba dan abincin ya burge shi. Ganin haka yasa Ummi ficewa don ta bar musu ɗakin. Bayan sun kammala ne Alhaji Ali ya dubi Malam Ahmadu cikin sanyin murya da mutuntawa ya ce, "Malam, ina mai baka haƙuri a bisa abin da ya faru a baya. Dole na san abin da ciwo, sai dai bayan da za mu yi, ƙaddara ta riga fata." Murmushi Malam Ahmadu yayi ya ce, "Kamar yadda na faɗa maka tun farko, wallahi ban ji haushin Ahmad a raina ba. Ko da Ahmad na da laifi, ita ma Sukainat da shi, tunda su kaɗai suke tare, ba dole ba ne mu san me yake wakana a tsakaninsu sai sun sanar mana. Don haka kowanne da nasa laifin. Fata na dai a ce Ubangiji ya yayyafa wa zuciyarsa ruwan sanyi ya kuma maida matarsa ɗakinta su ci gaba da zama ibada tare da rainon kyautar da Allah zai musu." Zama Alhaji Ali ya gyara cikin gamsuwa da kalamansa ya ce, "Haka ne, Allah Ubangiji ya mana zaɓin alkhairi." "Amin ya rabbi," Malam Ahmadu ya amsa cikin zaƙuwa da son jin ainihin abin da ya ja kawo sa. Gyaran murya Alhaji Ali ya yi alamar magana mai muhimmanci yake so ya yi da Malam Ahmadu. Tattaro nutsuwarsa ya baki ɗaya zuwa kansa. Cikin muryar da ke nuni da neman alfarma Alhaji Ali ya ce, "Malam, na zo neman alfarma ne a wajenka wanda nake sa ran insha Allahu na fi ƙarfinsa a wajenka. Amma ina so a kira mai ɗakinka, idan ya so sai a yi komai a gabanta domin ita ma maganar ya shafe ta." Kai Malam Ahmadu ya girgiza cike da gamsuwa da kalamansa ya ce, "To ba matsala." Ƙaramar wayarsa ya kira ya ɗauka ya kira ta tare da sanar mata da ta zo, yana son ganin ta. Kamar minti 3 da gama wayar sai ga ta shigo sanye cikin ƙaton hijabi. Wajen zama ta zauna na farko, nan ta koma ta zauna. Cikin taushin lafazi Alhaji Ali ya ce, "Kamar yadda na fara faɗa maka Malam, alfarma na zo nema a gare ku, to haka ne. Ina so ku taimaka ku bani Sukainat, ina roƙon Sukainat riƙonta ya koma hannuna domin inganta rayuwarta. Ina son ta dawo mace mai ƴanci wacce duniya za ta yi alfahari da ita, sannan al'ummar Annabi su yi ta sanya mata albarka. Kana ta zamto jagora a cikin mutane." Ya numfasa tare da cewa, "Ba don komai nake son yin haka ba sai don ganin rayuwarta ta yi kyau ta inganta. Bana fatan Sukainat ta koma gidan Ahmad a yanzu. Ina so ko da za ta koma gidansa a nan gaba ta zamto ya san mutuncinta da darajarta. Ina son in ga Ahmad ya zuba gwiwoyinsa biyu a ƙasa yana mai roƙon Sukainat da Ta yafe masa, kana kuma ya zo neman yafiyarku a bisa rashin kyautawa da ya muku. Ina so da zarar ta haihu ta ci gaba da karatunta domin cika burinta na son yin karatu mai zurfi. Bana son ya zamto mun tauye mata haƙƙinta bayan kuma muna da hanyar da za mu taimake ta da inganta rayuwarta. Shiru ɗakin yayi tamkar babu mahalukin da ke numfashi a ciki bayan sun gama sauraron bayaninsa, kowanne da abin da ke saƙawa a zuciyarsa. Hakika ba su yi tsammanin wannan alfarmar zai nema a wajensu ba. Shin ta yaya ma yake tunanin hakan zai faru? Malam Ahmadu ya tambayi kansa cikin tsananin jimami. Zazzafar ajiyar zuciya Malam Ahmadu ya yi a sanda yake cewa, Alhaji duk mun ji jawabinka. Mun kuma yi matuƙar farin ciki a bisa nuna kulawarka ga ahalina. Ban san da bakin da zan iya gode maka ba a bisa wannan karamcin naka. Haƙiƙa ba za mu mutu ba, ba za mu taɓa mancewa da alkhairin da ka a gare mu ba, sai dai mu yi fatan Ubangiji ya bar zumunci. Cikin yanayin jin nauyi ya ce, amma sai dai ka yi haƙuri Alhaji, domin ba za mu iya baka suki ba. Zaman Sukainat a gabanmu shi ya fi alkhairi, domin darajar ƴa mace da martabarta shine gidan mahaifinta. Ya musu kusa tare da cewa, idan har muka baka riƙon Sukainat ya koma hannunka, wanda irin tunani mutane za su yi a sanda suka ji cewa mijinta ya sake ta sannan kuma ta koma gidan wan mahaifin mijinta da zama? Wanda irin kallo kake zaton za su yi mana a wannan gaɓar? Ya numfasa kana ya ci gaba da cewa, za su yi mana kallon kwaɗayayyu masu son abin duniya da kuma rashin wadatar zuci. Hakika mun gode da wannan halarcin naka, ba za mu manta ba da cikin rayuwar mu domin ka ba mu gudunmawa da ya dace. Sannan za mu kasance masu yi maka fatan alkhairi duniya da lahira. Ummi kuwa shiru ta yi, kanta na ƙasa, ta kasa ko da ɗaga kawunanta ne.